Istihbab istiqbal al-qibla fi du'a wa raf'il yadayn fihi. Wannan yana nuna mana mustahabi ne ka fuskanci alƙibla lokacin yin addu'a kuma ka ɗaga hannayenka a ciki. To ɗaga hannayen nan shi ma shine na bakwai. Wato yana da kyau a ɗaga hannu lokacin addu'a. Kuma ɗaga hannun da ake son yi ya zamo kaman kana ka buɗe hannu ne kana so a baka. Wato fuskan hannun na kallon sama, ka ɗaga su sama kaman kana cewa ne a baka. Yana nuna kai kayi ƙasa da kanka kana roƙo, domin roƙo yana rage ƙiman mutum idan ka roƙi mutum ɗan uwanka. To nan wurin ka rage ƙiman kan a gaban Allah, ka buɗe hannaye kana roƙon shi cewa kai a ƙasa kake kana roƙon ya baka. To wannan yana daga cikin ladubban addu'a, kamar yadda aka samu daga Salman, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna rabbakum tabaraka wa ta'ala hayyun, Ubangiji mai yawan kunya ne, Allah madaukakin sarki mai yawan kunya ne, karimun mai yawan kyauta ne, yastahayi min abdihi idza rafa'a yadayhi ilaihi an yaruddahuma sifran. Allah yana jin kunya idan bawa ya ɗaga hannaye zuwa gare shi ya dawo mai da hannayen shi sifir, wato zero, babu komai, ba a karɓa mai addu'a ba. Allah na jin kunyan haka. A wannan hadisi ingantacce ne cikin Sahihi Abi Dawud. A Shekul Albani rahimahullah ya inganta wannan hadisin shi ma. To waɗannan suna daga cikin ladubba da ake so ya zamo duk mai addu'a ya tsare su, dan nan da nan suna taimakawa addu'a ta tafi sama da izinin Allah. Abu na gaba cikin ladubba da ake so ya zamo mai addu'a ya tsare shine yaƙini a zuci cewa wannan addu'an da na yi tabbas Allah ya karɓa. Kada ya tafi da shakku cewa tayu Allah ya karɓa, tayu ba ya karɓa ba. Ana so ka yanke zuciyarka ta natsu cewa an karɓi wannan addu'a. Domin ƙa'ida ce a wannan hadisi da Turmuzi ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi yana cewa ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa Allah ya karɓa muku. Wa'lamu anna Allah la yastajibu du'aan min qalbi ghafilin lahin, min qalbin ghafilin lahin. Allah baya karɓan addu'a daga waɗannan sufofi uku: zuciya wacce take gafalalliya, mai rauni, wato tana shakku, to Allah bai karɓan addu'a daga wannan zuciya. Tirmidhi ya ruwaito, kuma Nasiru Albani ya hassana wannan hadisi cewa hadisi ne hasan. To wannan sharaɗi yana da kyau domin yaƙini babban abu ne. Idan kai addu'a kana shakku, to nan ake bar maka addu'anka. Amma in kai addu'a da yaƙini, Allah ba zai barka ka kunyatu ba, sai ya tabbatar maka da abin da ka roƙa. Abu na tara shine wato al-iksaru fil mas'ala, fa yus'alu al-abdu rabbahu ma yasha min khairid dunya wal akhirah wa adam isti'jal istijaba. Ba a san bawa ya zamo yana ƙusawa har yana ma cewa ni na roƙi Allah har yau bai karɓa mun ba, na daɗe da wannan addu'a har yau ban ga amsa ba. To ba a son bawa ya gaya ma Allah haka. Allah Maɗaukakin sarki in kai addu'a ɗayan uku ne, ko dai ya baka abin da ka roƙa, ko ya canza maka da wani, ko kuma ya baka a lahira ranar alkiyama ka ga abin nan. Hassabai suka ce to ai ku za mu yawaita addu'a. Ya ce Ubangijinku shi ma mai yawaitawa ne, wato mi ta yi shi ma zai cika mana alkawari. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa yustajabu lil abdi ma lam yada bi ithmin aw qati'at rahimin ma lam yasta'jil. Ana karɓa ma bawa addu'an shi matukan bai roƙi saɓo ba, bai roƙi yanke zumunta ba, bai yi garaje ba. Ɗayan ukun nan. Ila ya Rasulallah malista ijal, aka ce to me garajen nan da zai yi? Ƙala, sai manzo Allah ya ce musu ya qulu qad da'autu wa qad da'autu falam ara yastajibu. Na roƙa, na roƙa, har yau ban ga ya karɓa mun ba.
To wannan shine garaje. Falam ara yastajibu li. Wato wanda ya haka sai ka ga addu'a ta fita ran shi har ya daina ma. Bukhari da Muslim duk sun ruwaito wannan hadisin. Don haka wannan ƙa'ida ce na addu'a cewa kada mutum ya gaza. Kai ta roƙa, kai ta roƙa, kai ta roƙa. Akwai hikima da Allah ya jinkirta maka in baka ga biyan buƙata nan take ba. Ka ci gaba da roƙon. Sai abu na 10 shine aljazmu fihi. Ana son bawa ya ayyana abin da yake nema ɓaro-ɓaro, ya faɗa ga abin da yake so. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yaqulanna ahadukum Allahumma ighfir li in shi't. Kada ɗayanku ya ce ya Allah in ka so ka gafarta mini. Annabi ya hana irin wannan addu'a. Allahumma arhamni in shi't, ya Allah ka rahamshe ni in ka so. An hana irin wannan. Ana son mutum ne ya yanke magana, ya Allah ina roƙon gafaranka, kai ne mai gafara, ka gafarta mini. To kada a ce in ka so. Ana so ka yanke magana ga abin da kake nema wurin Allah madaukakin sarki. Wannan hadisi ne da Bukhari da Muslim duka suka ruwaito shi. Don haka yana da kyau wurin addu'a mu riƙa yanke abin da muke so. Abu na gaba shine na 11 kenan, wato at-tadarru wal khushu wal raghaba wal rahaba. Dole ne mutum tunda yana gaban Allah ne ya san cewa shi a ƙasa yake, sai zuciyar shi ta yi tadarru'i, ƙanƙan da kai. Babu alfahari, babu isa, babu taƙama. Kai a gaban Allah kake mai komai, don haka dole kai a matsayinka na bawa a gaban mai gidanka sai ka ƙanƙan da kanka lokacin da kake roƙo. Domin Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ud'u rabbakum tadarruan wa khifa. Wato ku roƙi Ubangijinku kuna masu ƙanƙan da kanku, kuna masu tsoro. A suratul Araf. Kuma yake cewa innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'ina. A suratul Anbiya yana yabon su, ya ce su sun kasance suna rigirge wurin aikin alheri, kuma suna roƙon mu suna masu ƙanƙan da kai, sannan ga su suna tsoro. Allah ya ce suna tsoro a lokacin da suke addu'a. Kuma yake cewa wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asal. Ka roƙi Ubangijinka kana mai ƙanƙan da kai da tsoro, ƙanƙan da kai da tsoro, wa dunal jahri min al-qawli. Sannan kar ka riƙa magana da ƙarfi lokacin addu'a. Lokacin addu'a ana son sautin ya zamo ƙasa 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 ƙasa. Wannan shine ladabin addu'a da ake so ya zamo muna yi. Kada a riƙa yi da ƙarfi. Malamai sun yi tambihi akan wasu kurakurai da mukan yi ko a masallaci ne muna sallah, ga Ramadan ya zo, mai yin tarawi ya ɗaga murya wurin yin addu'a. Mutane na amin, cewa ko a nan sai ka yi ƙasa ƙasa da muryanka. Abu na gaba na 12 kenan shine wato in ka tashi yin addu'an ka riƙa maimaita magana ka so uku. Ya Allah ina roƙonka ka gafarta mini zunubaina. Ya Allah ina roƙonka ka gafarta mini zunubaina. Ya Allah ina roƙonka ka gafarta mini zunubaina. Maimaicin nan yana daga cikin wato sunna ta Annabi sallama a addu'o'in shi. Yakan maimaita su uku. Domin wani hadisi da Bukhari da Muslim suka ruwaito, wani tarihi ne, hadisi mai tsawo, lokacin da Annabi sallama yake garin Makka, kafirai na wulaƙanta shi, ya zo Ka'aba yana sallah, suka ɗauko wani mushe haka suka zuba mishi a baya. A Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, ta zo ta gani, ta cire mishi wannan mushen, ta riƙa gaya masa maganganu su waɗannan. Da Annabi sallama ya kammala sallan shi, sai ya ɗaga hannun shi ya ce Allahumma alaika bi quraishin thalatha marrat. Allahumma alaika bi quraishin, Allahumma alaika bi quraishin, so uku. Ya Allah ka mini maganin Quraisha wannan. Ya Allah, haka ya ta maimaitawa so uku. Falamma sami'u sautahu dhahaba anhum ad-dhahak. Lokacin da suka ji wannan maganar tashi, duk dariya da isgili da suke mai sai suka yi shiru, suka ji tsoro. Wa khafu da'watahu, suka ji tsoron addu'an Annabi sallallahu alaihi. Thumma qala Allahumma alayka bi Abi Jahal. Ya riƙa ambato sunayensu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya.
Su Walid bin Uqba, su Umayya, haka nan ya ambato su gaba ɗaya, su Uqba bin Abi Mu'aytin, dukka da ya gama ambato su, su bakwai ne. Mai ruwaito hadisin ya ce wallahi ya gansu duka ranar yaƙin Badar sun zamo gawawwaki kamar mushe, aka ja su aka zuzzuba su cikin wata rijiya, dukkanin waɗanda Annabi ya faɗi sunansu a wannan rana, wanda yake nuna an karɓa addu'an nan, saboda ya maimaita sau uku, yana nuna ƙarfin niyyan shi da kuma buƙatuwan shi ga Allah ya kalli wannan abin da yake faɗi. Don haka mu ma yana da kyau mu koyi, in muka tashi yin addu'a mu maimaita ta sau uku lokacin da muke gaya ma Allah. Na 13 kuma, wato itabatul ma'akal wal malbas, dole ya zamo abincinka da tufafinka tsarkakakku ne. Abincin da mutum yake ci da tufafin da yake sawa ya zamo tsarkakakku, kar ya zamo na haram. Domin shi Allah madaukakin sarki tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, shi mai tsarki ne, bai karɓan abin da ba mai tsarki ba, kamar yadda Muslim ya rawaito. Har ma yake kawo mana a cikin hadisin Annabi sassan ya ce, Allah ya ce, ya ayyuhan nas, inna Allaha tayyib, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Can da Allah yake cewa, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim, ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. To duka Annabi sassan ya kawo musu waɗannan ayoyi don ya nuna lallai su ci halal lokacin addu'a da ibada. Sai ya ba su labarin wani mutum, ya ce ya tsilu safar a sha'asa aghbara ya muddu yadaihi ila sama, ya rab ya rab, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghuziya bil haram, fa anna yustajabu lidhalik. Wato ya ba da labarin wani mutum, gashi matafiyi wanda ya kamata a karɓi addu'an matafiyi, ya ɗaga hannu yana addu'a, ya kamata a karɓi addu'an wanda ya ɗaga hannu yana ya rab ya rab, yana kiran sunan Allah, amma fa sai dai ga wani mane, wani dalili da ya bijiro ya hana. Tufafin da yake saye da shi haramun ne, sannan abincin shi ma haramun ne, abin da yake sha haramun ne, sannan kuma ya ginu ne da haramun, abin da yake ci yau da kullum da haramun ne. Sai Annabi ya ce to ya za a karɓa mishi? Wato ba za a karɓa mishi addu'an ba, tare da musulmi ne ya cika duk sharuɗan, amma kuma gashi sharaɗi ɗaya ne na rashin halal a cikin jikin shi ko tufafin shi, shi yasa ba za a karɓa ba. Kaga kenan so da yawa sai mun kula da me muke ci, me muke sanyawa, yaya hanyar abincinmu yake zuwa mana, kafin mu zamo addu'o'inmu karɓaɓɓu ne. Ibn Rajab yake ƙarin bayani akan, yake cewa wato idan mutum ya zamo yana cin halal da tufafi halal, wannan sababun ne mujibul li ijabati du'a, wanda yake wajabta karɓan addu'an shi in dai ya tsare. To na 14 muna iya abin nan tsayawa nan insha Allah. Wato ikfa'ud du'a, lokacin addu'ar taka ka sirranta ta, wa adamul jaharu bihi, kar ka riƙa bayyanawa sosai, ka riƙa sirrantawa. Domin Allah madaukakin sarki yake cewa ud'u rabbakum tadarruan wa khifa, kamar da muka ji a baya, ku roki Ubangijinku kuna masu tadarru'i da kuma wato sirrantawa sirrantawa. Allah madaukakin sarki ya yabe annabin Allah Zakariya, inda yake cewa wato idna da rabbahu nida'an khafiyya, lokacin da ya roƙi ubangijin shi wato roƙo a asirce. Suratu Maryam ana ba mu labarin annabin Allah Zakariya, addu'an da ya yi. Yana faɗi inni wahana al'azmu minni washta'ala ra'su Shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Kaina yayi furfura da sauransu, gashi kuma ina buƙatan ɗa, amma ba zan cire rai ba akan roƙonka ya Allah. Wannan ya nuna ya cika sharuɗa, ga shi bai cire rai ba, ga shi kuma da yaƙini, sannan a lokaci guda ga shi ya sirranta. To sai Allah ya karɓa mishi, ya ba shi ɗa ya haya. To waɗannan Da dama suna daga cikin sharuɗan da ake so.